Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Yau ma kamar kullum muna tare da bayani dangane da abin da ya danganci Binance, wato tutorials akan cryptocurrencies, su altcoins, Bitcoin and the rest. So a yau bayanin mu za mu ɗauko ne bayani dangane da network a ɓangaren Binance, a network na receiving kuɗi da na sending kuɗi, inda a yau insha Allah zan yi bayani akan Trust Wallet da kuma shi ainihin Binance. In ba manta ba, na sha yin tutorial akan cewa shi Trust Wallet, wallet na kamfanin Binance ne dukan suka ƙirƙire shi, but yana da wasu digit nashi, wato guda 12. Waɗannan digit ɗin guda 12 su ne za su baka dama da ka je ka yi ainihin wato ka yi securing ɗinsu, ka ɓoye su inda ka san cewa za ka iya accessing nasu, kuma ya zama na cewa wani ba zai gani ba, saboda duk kuɗin da ka riga ka sanya a cikin wannan Trust Wallet ɗin, with that digit da su za ka yi recovering wallet ɗinka. Kuma idan wani ya samu ya accessing ɗin shi, ba za a ma alert cewa wani ya accessing ba, saboda ba da email, ba email ɗinka, ba phone number ɗinka. Idan har mutum ya samu waɗannan digit ɗin, zai iya shiga cikin account ɗinka ya cire ma kuɗi ko ma wani. So ina ƙara muku digit da duk lokacin da ka buɗe account suka baka wannan digit ɗin, to shawarar da zan baka shi ne ka ɓoye su, kuma kada ka nuna wa kowa su, saboda yadda yan ta yi yawa, ba kowa za ka tura ma wannan abun ya je ga kuɗaɗen ka ba kuma ya ƙyale, bayan yana da hanyar da in ya cire su, kai karan kanka baka san ina wa'annan kuɗin suka tafi ba. So a gurguje yanzu zan yi bayani akan wato a network. A network suna zuwa da dama na wajen tura kuɗi zuwa wani wajajen. Misali, mu zo wajen deposit ko sai mu zo mu ce wani coin muke so mu yi deposit. Idan muka ce USDT muka ɗauke shi, bari ku gani. Kun gani, waɗannan abubuwan su zan yi muku bayani yanzu dalla dalla yadda za ku gane musu. Ina fata kun fahimta. Kuka lura, wannan layin gaba ɗaya ga su nan, abubuwa guda nawa? Guda huɗu. To dukkan waɗannan guda huɗun nan suna da matuƙar amfani, ya kamata mu san su, mu gane su, mu san yadda za mu rinka amfani da su. So now muna kan USDT ne, in ba ku manta ba. Shi wannan USDT ɗin, abin da ke kai wanda ya wannan tick ɗin shi ne ECR20 ɗin nan ko kuka duba an muka janyo shi, yana da wata wallet ɗin kusan guda biyar ne. So now tun da dai guda huɗu muke iya gani a nan, zan janyo su ma da in yi bayani akan su dalla dalla. Wannan ECR20 ɗin nan, in ka zo kai copy ɗin address ɗin shi, za ku ga address na shi nan wanda ya kashi kare da 6D ƙarshe, kun gani. To inda zo na taɓa BEP20 ɗin nan, za ku ga shi ma address ɗin shi daban. A kun gani, suna ɗan yin warning farko su ce make sure ka je ka tura shi zuwa wannan wajen. Kun ga a BEP20 zai zama da a lokacin za ka tura USD ɗinka, ka tura ma wani wallet ɗin nan, in ya ce ma network ɗin BEP20 ne. So a koda yaushe, for you to be a professional crypto trader, ya kamata dukkanin san waɗannan abubuwa, saboda a duk lokacin da za ka tura ma wani wallet naka ya tura ma crypto, in dai har ba Bitcoin ba ne ba, any other coin, ka tambaye shi wani network ne. Farko zai tambaye ka, za ka tambaye shi ka ce mai, "Yes, ina buƙatar abu kaza na crypto." Kamar mu ce kana buƙatar USDT, Ethereum, BNB ko kuma kowannensu. To sai ka fara tambaye shi ka ce mai, duk wanda kake so ka tura mai, ka ce to wani network ne nashi, kuma da wani network suke yake iya sending ɗin kuɗi. In ya ce ma all network ɗin yana iya yi, sai ka ce to wanne ne fiye mai sauƙin charges, tunda kai ma kana network ɗin, ka zo ka yi amfani da su. Abin tambaya a nan wajajen shine, idan har kana amfani da waɗannan network ɗin, idan ka shiga da su exchanger, to dole sai da wannan network ɗin zaka ci gaba da amfani domin ka juya kuɗin ko kai wani abin? Amsa a nan ita ce, kamar nan Binance, idan har ya zama da cewa an turo ma USDT da wannan network ɗin, to ɗaya yake da sauran duka network ɗin na USDT. Abin da nake nufi da ɗaya, to price ɗin is the same thing. Za ka iya ka sai da shi akan yadda ake sai da kowane USDT, ba wani bambancin price, sai dai ya zama da cewa network ɗin da kai amfani da shi, tunda network suna canza, to zai zama da cewa wannan network ɗin da kai amfani da shi an samu bambanci na wajen tura kuɗaɗen. So now idan ka zo ka ce BSC ɗin nan, kun ga BSC network Muna kiran shi da Binance Smart Chain Network, shine BEP BSC ɗin nan, ina fata an fahimta. Sannan idan kana so ka tura BEP20 BSC Binance Smart Chain, za ka yi copy address. Yanzu wanda take ɗin ku zuwa Trust Wallet, domin ina so in nuna muku wani abu. To bari na sa password ɗina a nan. Yanzu na sa wallet ina nan. So in ya zama na cewa ina buƙata a tura min a USDT, bari mu yi searching USDT a nan wajajen tunda muna cikin shi ne. Za ku ga ya fito, kun gani shi? Kun gani akwai ECR20 ko akwai TCR20, sai kuma wanne? Kun ga akwai BEP ɗin nan, kun gan shi ne, shi ma za na taɓa shi na select ɗin shi. Sannan kuma a wanne sai kuma mene? Bari mu magana akan waɗannan guda uku. So now sai kai back, ka dawo cikin su, za ku ga duk gasu nan. Yanzu kun gan su, kun ga yanayin da price ɗin suke tafiya. Wannan paid 30 ɗin shine BEP20. Idan ka je receipt za ku gani. In kuka lura a nan wajajen da kyau, za ku ga cewa a nan sun yi wani ɗan ƙaramin warning, gashi nan. Bari mu karanta shi. Me suke magana a nan wajajen? Shine suka ce send only Binance Pay Tether USDT, wato BEP20 Binance Pay Tether USD BEP20 to this address. Sending any other coins may result in permanent loss. So now idan kana so ka turo wannan coin ɗin zuwa cikin wannan asalin wato wallet ɗin nan, abinda za ka yi shine now za ka zo ka yi copy address na wato wannan address nashi. Idan kai copy, za ka tafi zuwa Binance naka. Idan ka zo nan Binance naka, inda mun ce in ka je wajen sending, now I don't have money in my Binance account, saboda haka in muka je wajen sending ma ba zai yi ba. But idan ka je wajen sending a withdraw, yanzu za ku ga ya sama na bamu da wani coin da za mu yi withdraw. Bari na gwada sa USDT, bari mu gani. Ba zai kawo ba ne ba, duk ba zai kawo su ba. Saboda mene? Babu coin a ciki. Wannan na yi shi ne domin yin tutorials da sauransu. So idan ya zo ma wajen withdraw, kun ka kuma mun ɗauki wani address ne muka ɗauka. Muka duba nan, za ku ga wannan address ɗin muka ɗauka, wato send only to BSC address ne. Na BSC yake, za ku gan shi yana nan wajajen. BSC ɗinka yana nan. To idan ka je wajen wato withdraw, sai ka je wajen network ɗin da na nuna muku, sai ka yi selecting BSC, sai ka yi pasting wancan wallet ɗin na Trust Wallet zuwa kan wannan address ɗin. To kana yin wannan abin, insha Allah successful, kana tura wannan a ainihin wato kuɗin nan, definitely zai je zuwa cikin wannan wallet ɗin, kuma shi zai baka dama ka ga kuɗinka a cikin wannan wallet ɗin. Sauran network ɗin ma, duk wani network da mutum ya ce ma yana da shi, sai ka je ka shiga Binance, a Binance kake so a turo ma wannan abin naka, sai ka shiga cikin Binance, sai ka yi copying ɗin wato wannan address ɗin, sai ka tura wa mutum. In tana da memo ne, sai ka ɗan yi ƙasa kaɗan, sai ka ce to ga memo address ɗin wallet kaza. To haka idan kana yi, shi zai za ka zama professional altcoin trader, ya zama da kasa abin da kake, kuma za ka rinka siya kana saidawa a ɓangaren coin, ba za ka rinka asara su ba, saboda kowane address on it is on ne. Kada ka je ka tura ma wannan address ɗin wannan coin ɗin. Alal haƙiƙa idan kai haka, to fa za ka faɗi, domin ko wannan coin ɗin da ka tura ba zai zo ya amsu ba, kuma sannan ka yi losing ɗin kuɗinka kenan gabaki ɗaya ba labari. So it's better duk lokacin da za ka yi deposit, ka san network da za ka yi deposit akan shi, ka san coins ɗin da za ka tura, ka san me wani coin ne ake accepting a wajajen. So insha Allah idan ka san waɗannan abubuwan, za ka gane duk yadda abubuwa suke. Sannan akwai wani abu da nake so ƙara yi mana bayani akan wato spot trading. A duk lokacin da ka yi transfer ɗin kuɗin ka daga P2P zuwa spot wallet, ka sani cewa kuɗin nan yana nan, darajar shi tana nan, a value ɗin shi kuma yana nan.
Duk wani coin da ka siya, ko da coin ɗin nan ya faɗi, ba fa kai asarar kuɗin ka ba. Value ɗinka yana nan na ainihin wato wannan coin ɗin. Kuma muddin ya zo ya tashi ya ɗaga har ta kai ga ya bada riba, to ka sani cewa fa kai ma kana cikin riba, riba kuma wacce take mai kyau, wacce za ka yi kai withdraw ɗinta ka yi yadda kake so da ainihin wato wannan kuɗin nan naka. So da wannan nake cewa zan tsaya. Ga duk waɗanda ba su subscribe wannan channel tamu ba, su subscribe. Idan kuma kana jin daɗin dukkanin bayananmu, yana da kyau ka yi likes na bidiyo ɗinmu, saboda like ɗinku yana da matuƙar amfani, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu ƙara samun muku, mu ɗan sawa ma muku abubuwa da suke masu matuƙar amfani. Da wannan nake cewa sai an jima, goodbye and until then, happy trading.